Mulki, mutanen kirki, malamai da suka san Allah gudun shi suke, ana ba su suna kuka. Ba mu san ko wannan jarabawa ce da Allah ya jarrabo mai ba, muna fatan Allah ya yi mai, amma malam yana neman mulki ido rufe, domin malam ya yi karfa-karfa. Wasu 'yan takarar ne a kai, ko in ce wani ɗan takarar ne a kai, malam ya zo ya yi karfa-karfa, ya danne shi, ya ajiye shi a gefe. Tun daga nan mutane za su san cewa to wannan mutumin fa ba zai yi adalci ba. Idan zai yi adalci, wanda yake kai ya yi hidima ya sha wahala, kai kuma ka zo ka nuna mai fin ƙarfi, ka ture shi gefe, wanda ka san cewa tun daga nan baka fara adalci ba. A primary ka ce an maka, an zalunce ka, kai kuma ranar Arfa, rana mai daraja, rana mai girma, ranar da in ka aikata aikin alheri ko aikin tsiya akan riɓanya maka. To malam ya yi zalunci a ranar Arfa.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga nan El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Za mu tattauna ne ta cikin shirin siyasa, wato shirin Harshenka Linzaminka, da yake ba ma 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakinsu ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Kamar yadda kuke gani, a yau wannan shirin ya samu bakoncin wato babban matashi ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wato ba kowa bane illa wato Honorable Abbaji. Honorable Abbaji, muna maka barka da kasancewa ta cikin wannan shirin a daidai wannan lokaci.
Salamu alaikum, ina maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci.
Wa alaikum assalam wa. A taƙaice, ga ka ta cikin wannan shirin, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji cikakken bayani, wane ne shi kansa Abbaji?
Wato Abbaji dai matashi ne ɗan siyasa wanda ya tashi ya girma, Allah ya halicce shi da nature na siyasa. Bayan siyasa, ni ina kasuwanci na harkar jirgi. Shi na fara yi a duniya, siyasa is my passion. Amma sana'ata da na fara yi a duniya shine harkar flying. Harkar aviation.
Aviation, na. To a taƙaice, ya aka yi Abbaji ya tsinci kansa a harkar siyasa?
Shi yasa ka ji na ce maka ni an haife ni a matsayin ɗan siyasa. Tunda na taso nake yaro ƙarami, yara ƙanana abokanai na suke zagaye ni, wanda a gidanmu wannan zai je ya ɗauko abinci daga gidansu, wannan ya ɗauko abinci daga gidansu, a zo a zagaye ni na ba da umarnin wanne za a ci. In za a yi wasa a fita, ni nake jagoranta. So ni Allah ya halicce ni tunda na taso, Allah ya min baiwar al'umma. Na ga babu wani abu ma da ya fi dacewa da ni kamar siyasa. To sai na dukufa da harkar siyasa, wanda kuma ba ni da wani passion da ya wuce in ga cewa na sa wani farin ciki. Wanda kuma wannan lamari ba zai faru ba ba tare da mutum ya shigar da kansa harkar siyasa ba. Da siyasa ne za ka taimaki dubbannan al'umma.
Na'am. A to a taƙaice, a matsayinka na shugaba na wato mu ce na tafiyan One North Movement da take arewacin Najeriya. A gurguje, ya aka yi kuke gudanar da wannan ƙungiya?
One North Movement, dalilin da ya sa muka bata suna One North Movement, Arewa guda ɗaya, mun ƙirƙire ta ne sai don jin ƙan 'yan arewa da sharewa waɗanda kukansu ba zai kai inda ya kamata a taimake su ba, da kuma taimakon matasa da marasa galihu. Wato a taƙaice wannan ƙungiya ce ta al'umma, One North Movement, wanda kuma tana taka rawar gani wajen taimakawa 'yan arewa Idan kana bibiyan mu zaka ga muna yin programs da yawa wanda kuma ƙungiyar ce take sponsoring na duk wani yanayi da muka samu kanmu. Idan azumi ne, mukan ba da abinci ga mabukata. In sallah ce, mukan yi yanka. Idan muka ga marasa lafiya da ba su da ƙarfin da za su iya taimakon kansu a asibiti, ɓangaren magani ko kuma wani abu da ya danganci asibiti, mukan taimakawa. Wato dai a taƙaice dai wannan ƙungiya ce ta jin kan al'ummar Arewa.
Da kuma taimakon kai da kai. To a matsayinka na shugaba a cikin wannan tafiyan, kuma ga ka ɗan jihar Gombe, a wani irin gudunmawa ka ba mawa musamman ma al'umman jihar Gombe a ta cikin musamman ma wannan tafiya taku?
A bari in gyara maka, ni da ka gani nan ba ɗan jihar Gombe ba ne, amma na fi dubunnan 'yan jihar Gombe. Ni ɗan jihar Kano ne, amma na yi wa al'ummar jihar Gombe hidimar da mazauna jihar Gombe ba su yi ta ba, domin akwai lokacin da al'umma suke cikin wani hali na halin ha'ula'i, al'umma ba sa iya fita, al'umma ba sa iya harkokinsu na yau da kullum su ci abinci. Na share wa dubunnan jama'a kuka a jihar Gombe. So shi yasa yau a jihar Gombe in na kira za a amsa, in na ce a zo za a zo.
Kamar lokacin da aka shiga wato a matsala na wannan cuta na COVID-19 kenan kake nufi?
Allah ya maka albarka. Na ba wa mutane tallafi a jihar Gombe daga federal government sama da mutum 2,000 a jihar Gombe wanda suka yi farin ciki, suka yi dariya dalili na.
A matsayinka na ɗan jihar Kano ka zo ka yi wa al'ummar
A matsayina na zo na yau al'ummar Gombe wannan hidima, domin ni da ka gani nan babu wata jiha a Najeriya da zan je ba ni da jama'a ko kuma ban yi hidima na taimaki al'umma ba lokacin da na samu dama. Shi yasa ko ina zan shiga.
Malam Abbaji, me ya jawo hankalinka na ganin cewa ka ba ma al'ummar jihar Gombe irin wannan gudunmawa haka sosai?
Na ba wa jihar Gombe wannan gudunmawa sai dan na san ni dan arewa ne, ba kuma jihar Gombe kaɗai na ba wannan gudunmawa ba. Na ba wa Kano, na ba wa Kaduna, na ba wa Zamfara, na ba wa Kebbi, na ba wa dukkan wata jiha da ka sani a arewacin Najeriya, a North East, North West, North Central, ba inda ban taɓa ba.
To musamman ma kamar yadda ka taɓo a North East da North West da kuma North Central, gaba ɗaya dai arewacin Najeriya. Shin aƙalla ka tallafa wa mutane da kai sanadi suka samu wannan tallafi aƙalla mutum nawa a arewacin Najeriya?
Zan iya cewa na tallafa mutum sama da 10,000 gaskiya. Ina da record ɗin, amma sai na duba. Domin a lokacin mutane gani suke kamar magic, because kana bamu details ɗinka za ka ga an sa maka kuɗi. Akwai wanda muka nema musu loan, akwai wanda muka nema musu grant, kuma sun amfana. Wasu sun har wasu sun yi arziki da wannan jarin har abada saboda sun tattala sun yi amfani da shi. Shi yasa ba ni da mukami, amma yau idan kana bibiya ta, in na ce zan yi taro ba na buƙatar in ba mutane kuɗi. Za ka ga mutane yadda ka san kwari ko kudaje sun zo saboda sun san amfani na kuma sun san me zan iya yi.
Irin taimakon da ka yi musu hanya kenan.
Allah ya ma albarka, Malam Ibrahim.
To masha Allah, a taƙaice musamman ma duba da ganin cewa a matsayinka na matashi kuma mai kasancewa ɗan kasuwa kuma mai shiga harkoki na siyasa. Mu koma ɓangaren abin da ya shafi harkan siyasa. Wani ƙarin bayani za ka yi ma al'umma duba da ganin cewa ita siyasa ɓangare-ɓangare daban? Shin wane ne gwanin Abaji a ɓangaren siyasa?
Eh, tun da yanzu kai ai a Gombe kake, ba ni da wani gwani a Gombe da ya wuce Dr. Jamil, wato wanda aka fi sani da gwamna.
Dr. Jamil Isiyaka Gamna kenan.
Allah ya ma albarka.
To a matsayinka me ya jawo hankalinka ko kuma mu ce me ya baka sha'awa na ganin cewa a kai ba ɗan jihar Gombe ba kuma kana goyon baya ga shi Dr. Jamilu Isiyaka Gamna?
Eh, magana ce a buɗe wanda kuma duk wanda yake jihar Gombe ko yake jihar Kano ya san cewa a lokacin da ya riƙe wannan ma'aikata ta KEDCO, idan ka je Kano, Katsina, Jigawa, za ka ga 'Yan Gombe su suka yi dominating wannan ma'aikatar, su ne zalla, su ne daga Fulatanci sai dai ka dinga jin yanayin harshen su, kasan 'yan Gombe ne. Su wannan abin ya sa cewa I can die for Jamilu Gwamna. Wannan abin ya sa ina ganewa al'ummar jihar Gombe cewa ba su da wani ɗan takara da ya wuce Jamilu Gwamna, wanda wannan bawan Allah mai girma Jamilu Gwamna, idan ya zo ya fara mulki, idan ana yin shekara 100 akan mulki, na san cewa al'ummar jihar Gombe za su soye wannan shekarar. Tun kafin Allah ya bashi matsayin ya kasance gwamnan ma, mutane sun san hidima da alfarma da taimakon da yawa 'ya'yan talakawa waɗanda cewa bai san iyayensu ba, bai san su ba, amma ya taimaki al'umma, ya ba da aiki. Kuma babu wani abu da ya fi a harkar rayuwar nan ka taimaki matasa, domin idan matasa suka lalace a society, to society ya lalace. So Jamilu Gwamna ya cancanta, mutum ne wanda hannunsa a buɗe, mutum ne mai nagarta, mutum ne da yake da siffofi na shugabanni masu adalci, wanda kuma za su yi adalci, wanda za a yi farin ciki da shi.
Musamman ma kamar yadda ka faɗo irin wannan abubuwa. Idan muka dawo a ɓangaren wayanda suke nan 'yan adawa masu neman wannan takara na gwamna, shin baka ganin cewa kamar kuna da wani ƙalubale, musamman ma daga wurin shi sabon ɗan takara na jam'iyyar PDP, wato Professor Isa Ali Ibrahim Pantami? Duba da ganin cewa kamar yadda da yana cikin jam'iyyar APC, a dab da lokacin da za a fara gudanar da zaɓuka na fidda gwani, ya rubuta akan cewa ya janye daga shiga wannan takarar, kwatsam kuma sai aka ga ya koma jam'iyyar PDP kuma har an ba shi takara. Ba kwa ganin cewa kamar akwai wani kalubalen da zai shigo a cikin wato tafiyar siyasar ku na Dr. Jamilu Isaka Gwamna?
To daga nan ma za ka san cewa malam ɗan son zuciya ne. Daga nan za ka san cewa yau idan malam ya samu dama, billahi lazi la ilaha illa huwa, al'ummar Gombe sai sun yi kuka, sai sun yi dana sanin zaɓen wannan bawan Allah, domin karara ya nuna cewa san mulkin yake ido rufe. Muna tunanin dai Allah ne ya jarabe shi, domin duk wasu abu da ya zo ya kalubalanta ya kushe su, duk sai da ya zo ya yi su. Kana APC kuma ka ce ka janye, ka yi haƙuri, ka koma jam'iyyar da ka zo kake tsine mata, jam'iyyar da ka zo kake kafirta ta. So kuma mun san cewa magana ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wani wanda yake neman ido rufe ko yake so sai ya samu, sai an bashi, to kar ku bashi, domin in kuka bashi wannan mutumin zai yi sata, zai kasance barawo. Mulki, mutanen kirki, malamai da suka san Allah gudun shi suke, ana ba su suna kuka. Ba mu san ko wannan jarabawa ce da Allah ya jarrabo mai ba, muna fatan Allah ya yi mai. Amma malam yana neman mulki ido rufe, domin malam ya yi karfa-karfa. Wasu 'yan takarar ne a kai, ko in ce wani ɗan takarar ne a kai, malam ya zo ya yi karfa-karfa, ya danne shi, ya ajiye shi a gefe. Tun daga nan mutane za su san cewa to wannan mutumin fa ba zai yi adalci ba. Idan zai yi adalci, wanda yake kai ya yi hidima ya sha wahala, kai kuma ka zo ka nuna mai fin ƙarfi, ka ture shi gefe, wanda ka san cewa tun daga nan baka fara adalci ba. A primary ka ce an maka, an zalunce ka, kai kuma ranar Arfa, rana mai daraja, rana mai girma, ranar da in ka aikata aikin alheri ko aikin tsiya akan riɓanya maka, to malam ya yi zalunci a ranar Arfa. Kaga daga nan ma al'umma ya kamata su duba su ga cewa kai, malam fa bai cancanta ba. Bari in faɗa maka wani abu guda ɗaya. As I'm talking to you yanzu haka, ina cikin garin Gombe, kuma na zagaya, na zaga, na je na zauna da al'umma, na zauna da mutane. Tsakanina da Allah na tambaya ya ɗabi'ar malam take, ya halin malam yake, malam me yake yi wa al'ummar garin. Aka ce mun malam capitalist ne, aka ce mun malam bai da mu'amala, aka ce mun malam ɗinnan da kake gani mutum ne mai girman kai, baya son talaka. To talakawa za ka mulka?
Ya za a yi wannan talakawan su zaɓi wanda cewa ba zai daraja su ya mutunta su ba?
Amma Abbaji, ban tari numfashinka ba, anya al'umma za su yadda da magananka, duba da ganin cewa yanda ake ganin shi wato Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, yanda yake haba-haba da al'umma, yana tare da su, yana runguman su, yana gaisawa da su a kowane lokaci, kuma ka ce baya da alaka da mutane ko kuma bai da mu'amala da mutane, anya al'umma za su yarda da abin da kake faɗa?
A media kuwa ka taɓa ganin wani talaka da Pantami lokacin da ya samu dama ya zo ya rungume shi ko yake haba-haba da shi a Gombe? Ka taɓa ganin malam ya taɓa ba wa ɗan talaka mutum ɗaya biyu aiki wanda ba 'ya'yan kowa ba ne a jihar Gombe? Ka taɓa ganin wani makocin ma ka taɓa ganin wani makoci? Kai, barin gaya maka, har Pantamin sai da naje, ba inda ban zaga ba, saboda ni ba na yin kwaina sai da zakara. Duk mutanen da zaka ga suna comment ko da kayi wani magana akan malam, ba ma 'yan jihar Gombe ba ne, 'yan social media ne da aka ɗauki nauyinsu, wannan aikin su ne kawai su je su yi attacking wanda ya magana. Amma magana ta Allah shine, ni da zan ga malam gaba da gaba, zan ba shi shawara ya tsira da ɗan mutuncin shi da ya rage kaɗan a wajen al'umma, ya koma tafsir. Watakila mutane idan ka yi laifi ko ka yi abin da bai dace ba, in ka yi da na sani ka gyara ka hau kan hanyar gaskiya, za su iya overlooking a manta da wannan abin. Amma magana ta Allah shine, malam bai cancanci ya zama gwamnan jihar Gombe a wannan yanayin ba. Watakila in ya gyara bayan mai girma Jamilu gwamna ya yi shekara 4, ya ƙara wata shekara 4n, watakila mutane sai su considering ɗin shi a matsayin wanda zai zo ya canja wa mutane rayuwa. Gombe gari ne da yake da tarihin akwai standard na ayyuka da in ka zo dole ka yi aiki. To ni dai ina tabbatar maka da cewa based on bincike da zuwa da na yi, na tuntuɓi mutane ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara har sama, ba zan ma iya irga mutanen da na tuntuɓa ba. Duk comment da zaka dinga ji na ainihi na gaskiya, ba na social media ba, babu comment mai daɗi, babu comment na kirki, kuma ba a zaɓe a social media, ba polling unit a social media.
Ba. Duba da ganin cewa a cikin wasu maganganunsa da shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami yake yi, a inda yake faɗan cewa al'ummar jihar Gombe su suka yi masa kiranye, a su suke bukatansa da ya zo ya tsaya a takarar gwamna domin ya ceto su daga wasu al'amuran da suka shiga na mawuyacin hali, musamman ma a wasu lokuta. Shin baka ganin cewa hakan zai iya kasancewa na ganin ana bukatansa ne a wannan wurin shi yasa al'ummar jihar Gombe suke yi masa kiranye?
Wannan maganar da ya yi da ita da kiɗan garaya duk ɗaya ce, ba magana ba ce ta gaskiya, magana ce ta siyasa, magana ce ta kayi ta ta son zuciya. Mun shigo Gombe, muna cikin jihar Gombe, kuma za mu ci gaba da zagayawa a cikin Gombe. Al'ummar Gombe ba sa son malam saboda malam bai tsinana musu komai a lokacin da ya samu dama ba. Ba ma ya shiga cikin mutane. In kai ba mai kuɗi ba ne ko babban malami da kai suna, ko aiki ba zai ba ma ɗan talaka ba, sai dai irin waɗanda iyayensu wasu ne, ko kuma a ce babban malami ne kai sai ya ba ma ɗanka aiki. Amma ainihin mutanen Gombe, malam babu abin da ya tsinana musu. Wato Allah ya ji kan malam Dutsen Tanshi ake ce mishi ko malam
Dutsen Tanshi.
Malam Dutsen Tanshi, Allah ya mishi rahama, ya yi maganganu na cewa ya yi hasashe, ya san cewa fa malam sami ɗan son zuciya ne, siyasa yake so ya shiga tun kafin yau. Naja, Allah ya saka mata da alheri, ta faɗa ta ce wannan mutumin malam maƙaryaci ne. To gashi kuma duk maganganu sun zo suna bayyana a hankali a hankali.
Amma to Malam Abba, baka ganin cewa musamman ma in muka ɗago irin maganganun da ita wato Hajiya Naja'atu ta yi, baka gani kaman ta kaurara, musamman ma ko da a fagen siyasa ne?
To ai yau da malam ya mutunta kan shi, ya tsaya inda ake ganin darajar shi da ƙimar shi, mu kanmu ba za mu fito mu yi irin wannan maganganun ba.
Idan muka rasa irin malamai, prominent malamai da za su faɗa a ji, to ai rayuwa ta lalace kenan. Su waye za su faɗa mu ji? Malam yana neman mulki kamar yaƙi. Malam ido rufe yake neman mulki, malam so yake kawai ya ji shi a kujera saboda ya ɗana ta mulki. To kaga ai rayuwa ta lalace.
To Malam Abba,
Wannan ba cin mutunci ba ne, dole mu shiga mu fita mu faɗa musu magana. In muka yi a hankali da tattausan murya, sai mu faɗa musu da kakkausa, wataƙila za su dawo kan hanya madaidaiciya.
To Malam Abba, daga gaba na kusa da ƙarshe, wani irin gudunmawa a gurguje kuke gani za ku ba wa shi tafiya na Dr. Jamil Isiyaka Gamna?
To aini gudunmawar da zan ba wa mai girma Dr. Jamil Gwamna, gwamnan gobe da yardar Ubangiji, ina tunanin cewa da dama 'yan zama garin jihar Gombe ba za su ba shi irin wannan gudunmawar da zan ba da ba, domin ina da al'ummar da na yi wa rana, na taimake su, suke ganin kimata da darajata, wanda in na ce su yi za su yi. Kuma ina da structure a garin jihar Gombe daga local government down to wards, down to polling unit. Ina da mutane da na kafa su, na ajiye su domin irin wannan ranar, suna nan standby kuma za su yi abin da ya kamata. Za mu yi taro kwanan nan, za su fito, za su ƙara jaddadawa al'ummar jihar Gombe goyon bayanmu ƙarƙashin ƙungiyarmu ta One North Movement, wanda muna da reshe a kowane jiha guda 19 da muke da shi. Za mu ba shi ruwan ƙuri'u, za mu ba shi ƙuri'a da al'umma ba sa tunani, kuma zan tuna maka wannan maganar da na maka da yardar Ubangiji.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'umman jihar Gombe?
Saƙona ga al'ummar jihar Gombe shine ɗan tsirarin mutanen da za su yi kuskuren ɓata ƙuri'arsu na zaɓen malam, kar su ɓata ta. Ina musu fatan alheri domin mun hanga, mun hango, mun san cewa malam ba alheri ba ne ga al'ummar jihar Gombe. Babban kuskure da al'ummar jihar Gombe za su yi shine su kaɗa wa malam ƙuri'a, za su yi da na sani, domin mutum ne ɗan jari hujja, mutum ne mai girman kai, mutum ne da baya son talaka, kuma talakawa su suke wannan zaɓen. Mutum ne mai tufka da warwara, zai zo in ya zo kamfen zai zo ya ce muku zai muku kaza, zai muku kaza, daga baya zai zo ya ce kuskure ne, domin ya yi, mun gani ya ce kuskure ne lokacin suna ƙuruciya, ba su da me ce ne, yarinta da sauransu. To haka zai zo ya ninke su, haka zai zo ya cutar da al'ummar jihar Gombe, ya tafi ya ce ai lokacin watakila baya. Anyway, babban kuskuren da za su yi shine, amma duk ɗan jihar Gombe ya san Jamilu Gwamna alheri ne ga jihar Gombe. Jamilu Gwamna mutum ne mai ɗabi'a ta kirki, ta taimakon al'umma, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jinƙan mutane, mutum ne da zai kawo ci gaba, mutum ne da zai tada matasa, mutum ne da zai taimaki matasa ya ba su aikin yi, mutum ne da za a yi farin ciki da shi da yardar Ubangiji.
To muna godiya Malam Abbaji da kasancewarka ta cikin wannan shirin.
Salamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu duka, nan za mu dakata, inda muka kasance wato da matashin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, wato Abbaji, ɗan asalin jihar Kano, kuma shugaban ƙungiyar nan na wato One North Movement da ke nan arewacin Najeriya. Kamar yadda na gaya muku, ni da na shirya wannan shirin na gabatar a daga nan El Shalami TV, Ibrahim El Shalami nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.